Sallar ta tsira. To su ne almasajid saba'a kenan, su ma ana shafa musu turare. Arrabi'u an yaj'ala ala manafizil wajhi as-sab'a almutaqaddim zikraha. Sannan kuma sai wato ƙofofin fuska su ma haka ana sa musu, sai ce su ma guda bakwai da sunan su ya gabata. Su ma wato magana ce ta da wato kunne na dama da na hagu, da hancin dama da hagu, shi ma kuma da baki da ake sawa. Wa'annan in an tara su wa'annan nawa kenan? Na biyar ko? To sai kubulu nawa? Sai duburu, shi kenan. Amma nan ya yi tagalibi ne kawai, sai ce manafizul wajihi, saboda ai amfani da harshe wanda yake mai cike da tarbiyya a ciki, sai ya tagalibi kawai tunda guda wajen guda biyar a fuska suke, to sai ya rufe wancan ɓangaren saboda guri ne wanda yake na al'aura, ba sai ya magana a kansa ba. Shi sai ya ce almutaqaddimu zikruha, wanda sunanta ya gabata, dan a can ya faɗe su daki daki. To su ma haka. Alkhamisu, guri na biyar, an yi alal arfagi, shine a sa a gurin laushi, shine arfaq, gurin laushi. Sai ce ho muqabil jisr, shine mahaɗan jiki. Na farko sai ce khalfa uznaihi, bayan kunne, bayan kunne haka daidai irin nan guri ne mai taushi haka za a sa. Sannan wata hata halkihi, da kuma ƙarƙashin maƙogwaransa, to ƙarƙashin haɓar sana shi ma za a sa. Sannan wata ta ibdaihi, da ƙarƙashin hamatocinsa guda biyu, hamatar dama da hamatar hagu, ita ma sai an sa mata turare. Wa fi surratihi, daidai cibiyarsa ita ma sai an sa turare. Wa baina fakhizaihi, da tsakanin cinyarsa ta dama sai an sa turare. Wa asafila rukubataihi, da ƙarƙashin gwiwoyinsa, in ya aka ɗaga gwiwar aka miƙar ƙarƙashin gwiwar wannan mahaɗa shi ma guri ne mai taushi, shi ma za a sa masa turare. Sannan sai ya ce wa ƙa'ara ƙadamaihi, da kwarmin ƙafa. Idan mutum ya tashi duba tafin ƙafarsa, akwai wani kwarmi daga gaba wanda idan mutum takawa ya cikin rairayi zai ga tsaki can gaba ya fito da abin nan ɗinsa da ɗan yatsunsa ga duniyarsa, amma akwai wani ɗan gefe haka zai ga gurin ba komai, shi bai taɓa ƙasa ba. To wannan shine ƙaru ƙadamaihi, shi ma sai a sa masa turare. Bi hasabi ma ma'ahu min ad-dibi, ya ce amma wannan wato ya danganta da abin da yake da shi na yalwar turare. Idan akwai yalwataccen turare sai ai haka. Fa in aqalla ko fa in qalla, in kuma turaren ya karance, iktasara alal arfagi, sai a takaita a bisa guraren laushi, wal masajid saba'a, da kuma guraren sujadan nan guda bakwai, da goshi da tafukan hannu da gwiwoyi da kuma ƙarshen haɓa ƙafafuwa ɗin nan, sai a tsaya iya nan. In akwai rashin yalwar turare, in akwai duk wayannan guraren da ya faɗa sai a shafa. Wal mustahabbu, abin da aka fi so a tsari na shari'a, an yi kafana fi wutrin, ai wa mutum likafani wato da mara, ai masa mara ba cika ba, kar ai masa likafani huɗu ko ai masa shida, an fi so ai masa mara. Shine in aka sa masa kwarjalle ɗaya, aka sa masa riga biyu, aka sa masa rawani uku, sannan aka sa babban lifafa huɗu, ƙaramar lifafa biyar, kaga wuturi ya tabbata kenan. Idan mace ce kuma akan so a yi mata bakwai ita ma wuturin. In aka sa mata kwarjalle ɗaya, aka sa mata riga biyu, aka sa mata adiko uku, aka kawo babban lifafa, sai a kawo ƙaramar lifafa a sa, nawa kenan? Biyar. Sai a ƙara wata ƙaramar lifafar a kai, nawa? Shida. Sai a ƙara wata ƙaramar lifafar a kai, dukkansu ɗaya. Sai guda ka sai a sa ƙaramar lifafa su uku za a sa, sannan ga babban lifafa, kaga huɗu kenan, sannan ga kwarjalle biyar, ga riga shida, ga adiko bakwai, sai a naɗe ta. Summa ya akuzu ƙarfa wahidi kummaihi, sannan kuma sai a ɗauki ƙarshen wato likafanin, kamar yadda ake cewa hannun riga, to shi ma likafanin daga sama ana iya ɗaukansa kamar hannun riga, daga ƙasa ma haka, shine ɗarfa wahidi kummaihi fayar biduhu, sai a nannaɗe shi.
Bi ɗarfil kummil akhar, da kuma ɗaya mahaɗar sai a naɗe, a naɗe rabdan wasiƙan, naɗewa wacce take mai ƙwari. Sun mai akuzu firqatan ɗawila. To damar lokacin da aka yi in an gama ya ana tsarga wani ɗan zare mai kama da mazagi, to shine firqa ɗawila. Fayar bidu hafi mawdi'i ribatil kummaini, shine wanda za a sa a ɗaure mahaɗan wato wannan hannun na likafanin, ƙarshen likafanin an zo an naɗe mutum, su za a sa a naɗe, a naɗe, sai a ɗaure shi tam. Sai ce sun bai muddu ha ila ibhamir rijlaihi, sai kuma a miƙar zuwa 'yan yatsun sa na ƙafa guda biyu, fayar bidu ha fi ha rabdan jayyida, sai a ɗaure su. Dai ana son a sami 'yan yatsun ƙafa guda biyu manyan a haɗa su guri ɗaya, a sa ɗan wani abu ya zama an ɗaure su. So dan ba ɗaure su ba za su iya ɗan buɗewa haka. To abin da yake nufi kenan, a ɗaure su, sannan a zo an tattara abin likafanin ku sai a ɗaure a ƙarshe. Liyalla ya taharraka da rafuhu wace tafarraka, domin kada gefensa ɗin ƙafarsa ta yi motsi kuma ta buɗe, sai sa ake haɗa a ɗaure. Sai ce wa hazihi sifatul mazkura, wannan siffar da aka ambata cewa a yi kaza, a ɗaure shi kaza, a sa masa wando, a sa masa ko kwarjalle ko wando, a sa masa riga, a sa masa rawani, a yi kaza, a yi kaza, a ɗaure guri kaza, a yi kaza. Sai ce duk inna ma hiya idza ulbisal mayyitul qamisu ne qamisa, idan aka sa wa mamaci riga aka yi wa'annan to shine ake haka. Wa amma in udrija, amma idan nan naɗe shi aka yi kurin, fala hajata tad'u ila fi'il zalika, wato babu wata buƙata a yi wa'annan duka in naɗe shi aka yi kurin, kamar yadda aka yi wa annabi alaihi salam, shi udrija ba a yi masa irin wa'annan da aka tashi likafani uku sahuliya su aka haɗa farare, aka ninka, aka ninka guda uku, aka saka shi a cikin kurin, sai aka naɗe shi. Naɗe shi za a yi, ba a buƙatar irin wa'annan, kawai sa za a yi kurin a nan naɗe kurin shi kenan, sai a ɗaure. Salama. Sai ce li adami harakata a darafihi, don ba wani zancen motsin jikinsa, kurin sa shi aka yi aka naɗe kurin. Wa sunnatu fi idrajihi fi kafnihi, amma sunna a wajen naɗe shi a cikin likafaninsa ɗin nan, an ya kuna bi haisu yu'lamu ra'suhu wa katifahu wa rijlahu, ta inda za a iya sanin kansa, a gane kafaɗinsa da kuma ƙafafuwansa. Duk wanda za a saka a likafani, lallai a yi masa irin likafanin da sai an gane kansa, an gane wato katifahu, kafaɗinsa, kuma an gane ƙafafuwansa. Kama yu'lamu minhu halul hayati wa huwa fi siyabihi, kamar yanda ake sani lokacin da yake raye in ya sa tufafi ana iya gane kansa da kafaɗinsa da kuma ƙafafuwansa. To haka ake so shi ma alkafani a samu. Sai ce wani ma yurgabu fi takfini, ina daga cikin abin da ake kwaɗayi a cikin likafani a tabarruku, samun albarka bi siyabil mubarakina, da tufafin masu albarka. Idan aka samu waɗansu mutane na kirki masu albarka, to ana yin ƙoƙari in za a yi likafani ya zama an samu tufafinsa an yi da shi, samu wata riga ta wani da yake sawa sai a amfani da ita. Kaga sai na Bakar lan ya ce shi kar a sai masa sabon kaya, rigarsa da isa ba sawa ita yake so a samu a sa a yi masa likafani da ita. Lokacin da Fatimatu bintu Asadin radiyallahu anha, mahaifiyar sai na Ali, ita ta rasu, ai Annabi alaihi salamu rigarsa ya ɗauka ya sai mata likafani. Kaga an gama kenan. Kuma sai ya shiga kabarin, sai da ya kwanta sai ce na gama da shi, ba abin da zai kuma. Eh, haka ta zauna lafiya, ba abin da zai. Ya shiga kabarin ya kwanta, ya fito bayan an gama haƙawa, ya ɗauki rigar sai a sa mata, ya ce ita ta riƙe ni, domin tun yana shekara 8 ta riƙe shi har Allah ya aiko shi, ta riƙe shi. Fatimatu bintu Asadin ita ta fi sai na Ali radiyallahu anha, ita ma ba Hashima ce. Na sai na Ali shine farkon ba Hashimi wanda mahaifiyarsa ba Hashima, mahaifinsa Hashimi. To haka yi mata. To jira suka ce ana neman albarka da tufafin masu albarka, dan Annabi ne alshin farewa Fatimatu bintu Asadin likafani da rigarsa. Sai na Abubakar radiyallahu shi ko ce tsohuwar rigarsa ita za a yi masa likafani da ita, amma shi tawaru'u yayi, ya ce domin shi likafani ba sai an nemo abu mai tsada an saka ba, domin abu ne na mugunya, abu ne na mugunya, abincin mugunya ne kuma aka saka, ai da an kwana biyu kurin dan mugunya ce za ta lulluɓe shi, abincin ya narke ita ce, wanda shi ba zai zama haka ba. Amma nuna mana ne dan a tawaru'u, kar a dinga cika kai wani a duniya, a dinga jin shi wani isasshe ne, aka zo masa likafani Sai an je an ɗebi kuɗi mai yawa a je a so wani abu mai tsada na dubban ɗaruruwa wai dan shi ne, to ba shi da amfani a gurinsa. Sai an rage wa masu gado ma samun ɗan abin da za su samu da ɗan kwari-kwari, a je abin da ba shi da amfani kamar da su arna suke yi ko waɗanda suke ba musulmi ba, sai ga suna ta wahal da kansu a wajen janaza ko wajen haɗa mamacinsu, sai ta fama a ce sai an yi akwati mai tsada, sai an yi wane ne, sai an yi wane ne, a ta fama a ta kaiwa da komowa. Abu ne mai wahalar gaske a ce an ce ma duk ko taron da suke mafi yawan shi saboda mutuwa suke taro. In an mutu daman aiki ya samu kuma na kashe-kashen kuɗi, za a yi kaza, za a yi kaza. In wani babba ne kuma a ki binne shi sai an yi kwana da kwanaki, a kai shi can a ajiye, a kai shi can a ajiye, a kai shi can a ajiye, yana wari yana komai, suna ta riƙe da shi a haka. To musulunci ba ruwansa da wannan, shi ce fanan kunu ne ba tsada. To da da mutum ya mutum aka gama wa'annan abin shi kenan, ko sarkin Santambul ne shi haka za a je a haɗa shi a binne. Shi za Saudi Arabia suka kyauta da Fahad irinsu, kaga ba su yi wani abu ba. Nan da nan aka ɗauko da kafanin da komai, rigar da ya rasu ita aka rafa masa, aka ɗauko makara aka saka shi a mota shi kaɗai, da 'yan mutane suka shiga da 'yan motoci ba su fi uku ba, suka yi gaba a mazauninsa na shugaba irin wannan gawurtacce suka wuce. Aka tafi ba wata jiniya, ba wani masu waye, ba wani harbe-harben bindigogi ba, kawai suka wuce aka tafi makabarta. Aka je aka tada 'yan mutane irin kamar nan da ake zuwa bakin kabari a tsaya a makabarta kafin a kawo. Suka zo aka wurwuce gefe, aka dan kare gurin da suke, da ake binne talaka na ake binne shi, kawai dan kare gurin aka yi kaɗan, aka je aka saka shi kurin. Sai gama suka yi tafiyar su shikenan. To musulunci shi a cikin harkarsa ba wahalarwa, shikenan an gama. To wanda yawa kafirai sun ga irin wannan sai hankali ya tashi su ga cewa wannan addinin shi ba ruwansa da tsawwala wa mutane. To wannan Allah ya taimake shi, wannan yakan sa shi ya ce kai wannan addinin kamata a shige shi saboda baya tsauran ɗaukan abubuwa da zafi. Sannan kuma duk mutane da suke na musulmi su suke ɗaukan gawa shi tafi da ita su ma. A wannan ɗaukan za mu zo nan gaba inda zai magana da ake ɗaukan gawar a tafi, shi ma ga ba wahala. Amma wayansu a cikin tsarin addinansu da ƙabilunsu, in an yi wuta ba mai ɗaukan gawa sai mafi kusa da ita. Akwai ƙabilun da a nan ƙasar suke da yawa saboda mutuwa suke da yawan sai su ta shiga musulunci. To mutum wani da ya ga ɗan uwansa ba lafiya ba san mai gaji jika ne, to in ya mutu shi za a ɗorawa shi kaɗai. Tun yana iya taka kafa sai ya kasa ya tsaya cik, sai a dakata sai ya huta, a sake ɗora masa komai nisan makabarta. To da ya ga ɗan uwansa jika-jika ba shi da lafiya sai ya musulunta, da ya mutu sai ce kun san ni na shiga musulunci ba ni ba shi. To da haka harkokina da nasa daban, shi kenan su tsan yadda za shi kuma. Eh, musulunci harkarsa ba tsauri, shi saka aiko annabi alaihi salam dan ya fidda mu, ya dawo anhum israhum wal aghlal allati kanat alaihim. Duk wata karkiya ta rashin hankali dan adam yake daure kansa ya harge kansa da ita. In ka auna shi da hankali ka tambaye shi me hikima, me ake karuwa, in dai da hankali za a auna babu karuwa sai dai wahala. To addini ya zo duk raba mutane da wannan, ya fidda su daga diqud duniya ila sa'ati dunya wal akhirah. Ya ce wa ƙaunar kafni abyada, kuma ana son likafanin idan mafari saboda haɗuwa da mala'iku da ake yi shi kuma. Summa in ukumila bi rab'il kafni, idan aka kammala da ɗaure likafanin min inda ra'asihi wa inda rijlaihi, ta hanyar naɗe daidai kan a ɗaure daidai ƙahon a ɗaure rabaɗan wasiƙan ɗaurewa mai tsauri, ya akuzu fi naqlihi, sai kuma a ɗauke shi wa ikrajihi min albayti ila na'ashi, a fidda shi daga gida zuwa makara. Da su can haka suke, amma a nan ayi makara ake shiga da ita har cikin gida ba komai. Sai a ɗauko shi daga kan likafaninsa ko daga kan shimfiɗar da aka yi masa aka gama haɗa shi ga da makara a kusa, sai a ɗauke shi sai a sa shi a ciki. Wai ce wa zalika kulluhu bi rifqin, dukkanin wannan da ɗaurewar da ɗaukansa da saka shi a cikin makarar bi rifqin, cikin hankali, a nitse a cikin hankali, wa husn samtin, da kuma kyakkyawan shiru ko ƙarin da nutsuwa, don ba a magana a irin wannan gurin, shiru ƙurin aiki. Da inda ake karatun ƙur'ani, da inda aka haɗa mamaci, da kuma inda aka yi sahu tsakanin musulmi da kafirai za a fara gabza yaƙi, a nan gurin ba a magana. Shiru aiki.
To shi sa ce wa husnul samtin wa waqari, da kyakkyawan shiru da kuma nutsuwa. Wal yahzar gayatal hazri ko wal yuhzar gayatal hazri, lallai a tsaro ko ya tsaro haƙiƙanin tsaruwa ne ma ya fa'alhu ba'adun nashi, daga abin da shashen mutane suke yi in zaka yayin nan. Wato lokacin da aka ɗau mutum aka saka shi a cikin makara za a fita da shi daga gida, to shine in zaka lokacin minas sayhatil azima, kururuwa da ake mai babba, sai a tilla ƙara a tilla kuka duk gida kuma gaba ɗaya a ruɗe, wane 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 wane, ana ta faɗa sunansa. In yana da jamoro sai a daina faɗa, idan jamoro ne da shi ranar sai a daina faɗa, sai a faɗi sunansa na yanka. Kowa sai ya janye jamoron kuma saboda wai a lokacin mutuwa ai sunansa na yanka za a faɗa kuma wane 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 wane, sai a ta faɗa kuma. Na? Jamoro shine sunan rana ai. Eh, Bahaushe haka yake ce masa jamoro, sunan rana. In yana da shi ko wani lakabi da ake gaya masa shikenan a ranar da sai su cire ko sai a dinga faɗa sunansa na gaskiya, wane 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 wane, ana ta kururuwa a sauka lafiya kaza kaza. Shine sai yusammuna huwa da almayyiti, suna kiransa wai ban kwana da mamaci. Yace wa huwa haramun, wannan haram ne, ba a yin sa a shari'a. Wayan bagi liman ya gasilul mayyita, Ashek ya ce ya kamata ga wanda ya yi wanka ga mamaci an yaga tashila shi kuma ya yi wanka ba adal faraji min gasilihi, bayan ya gama wankinsa. In ya gama wanke mamaci shi kuma ya ce ya kamata, da wai wajibi ba ne, ya kamata shi ma yi wanka, amma da sharadi. Yace li annahu idza wadana nafsahu ala al-ghasli balaga fi ghasl al-mayyit wa tanzifihi. In ya sa kansa a wajen wankin mamaci to zai fa kai mutuƙa wajen wanke shi da kuma tsarkake shi. To a nan gurin duk zai cuɗanya da shi, zai sa shi a jikinsa, zai yi komai. Duk wani datti da yake jikin mamaci da duk wata jana'iza da take jikin mamaci, duk wata najasa take jikin mamaci da za ta iya zama ta shafi jikinsa ko ina. In dai zai mai da hankali ce zai rungumi mamacin nan ya masa wankan da shari'a take so, to zai haɗu da datti da ƙazanta da najasa zai za ta bi jikinsa shi kuma. To shi dan haka ne in ya gama to sai ya wanka, dan shine zai fi kaiwaye wajen wanke dukkan najasa ta taba jikinsa shi ma. Sai cewa kasarun nasu la yaghsiluna, yawan mutane ba sa wanka, amma dalilai fai da una zalika ala tahaffuzi ala anfusihim, suna barin haka ne a bisa taka tsantsan da suke yi na kansu. Lokacin da suke shine ba sa haɗa jikinsu da na mamacin, suna kakkaucewa, suna ƙoƙarin wato wanwanke shi dai gefe gefe haka, ba sa jansa a jiki, su haɗa jikinsu da nasu su wanke shi mu ba sharatan. To suna yin ɗan taka tsantsan, don haka sai ya zama in sun gama shi ba wani abu da jikin shi ba su haɗu da wata najasa ba, don haka ba sai sun kama shi kuma wanke hannunsu kurin da kafa shi kenan. To sai a shek ya ce fa ya ulu zalika ila ikhlal tanzifil mayyiti, wannan dan baya bayan da ake wajen wanke mamaci dan gudun in an gama kar a yi wanka, ya ce yana jawowa wato takaita ko kuma samun gibi a wajen wankan. Ana iya samun halal wato gibi da ragi da kuma tawaya a wajen yadda ake buƙatar tsarkake mamacin, sai dai ta zauna haka bai wanko yadda shari'a take so ba. To ga nan ya nuna cewa a rungume shi sosai, a wanke shi, a ja shi a jika, a wanke shi, an gama a iya yin wankan shine yafi alheri. Wal gashilu shine wankan mamaci, la ya falu baya wofinta, imma an ya akuzal ujrata amla, wato duk yanda zaka same shi ɗayan biyu, ko ya zama yana karɓar ladan wanka ko kuma baya karɓa, daman ɗayan biyu ne. Idan yana karɓar ladan wanka halak ne, idan baya karɓa shi ma daidai ne. Idan mutum ya zo ya ce shi wankan mamaci ba zai ba sai an biya shi, to bai laifin komai ba, sai ce biyan sa za a yi, dan kar ma ya tsana wani sadaki laƙe. Ya sadaki laƙe, mutum ya ce yana wankan gawa kuma bayan ya gama wanke kuma a dinga cewa akwai wani abu da ake bashi, wani akwai wata ƙwarya ta mamaci ce, rigar da mamaci ta mai wanka ce, rigar da aka cire lokacin wanka shi ma tasa ce, duk babu wannan a ce nasa ne. Kuma aka tattara sai a haɗa ɗan kuɗi a aika masa sadaka, shi kuma wani fa abu ya babba kuma zuwa ce wai sadaka ake bashi kuma yana karɓa yana abun nan, kuma wanda suka ba sadaka suna ganin sa kamar wani almajiri, wani abin tausayi. Ba daidai ba ne wannan. Ko ka fito ka karɓi ladan wannan, ko kuma kai saboda Allah kurin Ba ruwanka da wannan tarkacen da mutane suka dora ake wani zai wulaƙanta ka. Bayan kana ya akhuzu, sai a sheke ce in ko ya kasance yana karɓar ladan wankan, fayan bagi li waliyil mayyit an yi ayyana lahu bi shay'in ma'lumin, ya kamata ga waliyin mamaci ya ayyana masa wani abu takamaimai sananne, ya ce to bayan Allah za a baka ₦10,000. Kaga shi ke ce to bismillah, qabla al-ityani ila al-ghusli aw ila al-ghusli, kafin fa zuwa wankan shi yanke masa kaza zan biya ka, li Allah ya qa'a niza'un, domin kada rigima ta shiga. Sai bayan ya gama a ce za a bashi kaza, shi kuma ya ce ladan sa ya fi haka. To ba a buƙatar irin wannan a gurin mamaci. Kamar yanzu gyara ne, in ka je bakin hanya ka sami mai gyaran abun hawa, idan ka je ka ce masa yi mun kawai, in ya maka shiru ya gama gyara, in ka bashi ko da za ka bashi daidai abin da ake bashi ko ya haura haka ba zai yadda ba, sai ce maka kuɗi na ya fi haka. A ƙarshe sai ku zo ku ta rigingimu, a ƙarshe sai ka bashi kuɗin aikin ninki uku ko huɗu, kuma zai da ka yana maka Allah ya sai na ka cuce shi. To don haka tun kafin mutum ya fara abu sai ku daddale, zan baka kaza, in ya ce bai yadda ba shi kaza za a bashi, mutum yana da hali sai ya ƙara, in babu a zo a daidaita, shi ya sassauta shi ma ya sassauta, shi ya ɗan rage wani abu shi kuma ya ɗan ƙara wani abu, shi kenan. Dan kar bayan an gama wankan mamaci kuma zo ana rigima, mai wanka yana cewa shi an cuce shi, ƙarshe Allah ya isa shi ya bari. Kaga ba a buƙatar irin wannan, ko kuma a bashi ya karɓa yana tsaki, a yanke masa abin da za a bashi, ko kuma shi ya yanka abin da za a dinga biyan sa ko yaushe aka yi, dama an san kuɗin kawai. Wa kazalika yaf'alu ma al-hammalina, haka kuma zai da masu ɗauka, shi ma ɗaukan haka ake yi. Akwai masu ɗauka da kuɗi, akwai wanda suke yi saboda Allah. In mutum zai zo ɗaukan ga aikin shi kenan, da an zo an can yi rasuwa, mai wanka ya zo aka biya shi, masu ɗauka su ko suna nan kitika kitika, shi kenan su zauna, an gama sai su ce to bismillah, sai a ɗauko musu gawa sai su ɗauka kurin su tafi, su ma sai an biya su. Kafin su ɗauka a yanke musu, kun san nisan makabartan nan daga wurin nan, to nawa za a ba ku? Sai ai kaza za a biya. In aka daddale aka yi wannan, to shikenan sai a tafi. In suka je suka yi, to sai a biya su kuɗin su, kada kuma su yi su gama a zo kuma a fara musu wato yawo da hankali, wace ku je gurin wane, ku je gurin wane, wanda ba kyauta za a ba shi ba, kuɗin ladan aikin su ne aka biya su. Yace to haka za a yi. Sai a shek ya ce in kana al-gasilu la ya'khudhu shay'an fa huwa al-afdalu. Idan mai wanka ya zama baya karɓar komai na lada, to shine yafi. Wa alaihi sunnatu, kuma akan sa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam take, la'anna salafa ridwanullahi alaihim, domin salaf murigaya tsiran Allah tabbata gare su, laysa lahum gasilun wala hammalun bi ujratin, ba shi da mai wanka ba shi da mai ɗauka da jinga wanda ake biyan sa kuɗi. Wankan yake a biya, ɗaukan gawa yake daga gida zuwa makabarta a biya, yake ba shi da wannan. Saboda haka zamanin Annabi alaihi salam da sahabbai da tabi'una tabi'u tabi'ina ridwanullahi alaihim duk ba a haka. Sai ce bal kanu ya gashilu ba'duhum ba'dan, sun kasance shashen su ne ke wanke shashi, wa ya'milu ba'duhum ba'dan, shashen su kuma ke ɗaukan shashi. Yatazahamuna alan na'ashi, za ga suna ta matsatsa, ana ta turmutsu mutsu akan anna'ash, ita makara din, ibtiga as-sawabi, domin neman lada. Fa yahmilunahu bin nawbati, za ga suna ɗaukan sa da wato kama kama, idan wannan ya karɓa aka dan yi nisa, sai wani izo maza sai ya tafi kafin wancan ya gaji, ana cikin tafiya sai wani ya zo ya karɓa. To kowanne yana ta yi ne domin a samu lada na wannan ɗaukan jana'izar da aka yi. Saboda shi mamaci idan aka je aka yi masa sallah, daman za a samu lada ne kamar girman dutsen Uhudu. Sannan kuma aka tafi raka shi jana'izar, shi ma za a samu lada kamar ladan dutsen Uhudu. To da haka wannan abin suna yin sa ne domin a sami alheri, kuma yana ɗaya daga cikin abubuwan da ake samun shiga aljanna. Tunda wata rana Annabi alaihi salatu wassalam ya taɓa zuwa cikin sahabbai, yake cewa da su, wane ne a yau ya tashi da azumi? Sai suna Abubakar radiyallahu anhu ya ce, ya Rasulullahi, ni na tashi da azumi. Sai ce musu, to a cikin ku yau wane ne ya ci da miskini, wato waye ya sadaka ya ba mabukaci wani abu? Sai ya Rasulullahi, da na fito daga masallaci na game da wani miskini na ba shi sadaka. Sai ce, to a cikin ku yau wane ne ya je duba mara lafiya? Sai ya Rasulullahi, ai na je na duba wane ba shi da lafiya. Sai ce, to a cikin ku waye yau ya je ya halarci jana'iza? Ya ce Rasulullahi, ai na je na halarci jana'iza. Sai Yace to babu wani mutum da wannan hudun za ta haɗa kansa a rana face sai ya zama ɗan aljanna. Kaga jana'iza tana ciki, duba mara lafiya, taimakon mabukaci da kuma tashi da azumi. Aka haɗa wayannan, duk wanda ya samu wannan albishir ya hau kansa. Wal amalu alaihi ila al-yawmi bi bilad al-hijaz, aiki akan wannan har zuwa yau inji Shehu a ƙasar Hijaz haka ake yi. To ma nan ɗin do ai haka ake yi, ɗaukan gawa sadaka, kowa kyauta ake, kowa ƙoƙari ke zama ya ɗauka kafin ɗan uwan shi gaji wannan ya cafa, kafin wannan ya gaji wannan ya cafa, haka ake tafiya. Kowa ya san lada ake samu akan wannan. Kuma wankan shi ma a nan haka ake. Yawa akwai masu sharhe-sharhe da suka yi na Ibn Rushd ko Ibn Rushd, malaman da suka yi rubuce-rubuce akan sharhin littafin Nasir Ibn Ashir, duk sun nuna cewa ƙasashen baƙar fata su ma ba sa karɓar kuɗi, kuma kusan sama ta koma ƙasa. Da yawa ƙasashenmu ne yanzu ba a karɓar komai, amma in su ƙasashen aiki ne na musamman wanda mutane suke a yi rijista a yi komai, a je a dinga yi. Wanda aka je rijista ya yanki takarda a biya, zo shi aikin su tafi ba ruwan kowa. Amma mu nan haka muke kyauta saboda Allah. Ce wale hazar ma ya fa'aluhu ba'duhum, ya ce mutum ya tsaro daga abin da sashen mutane yake yi min itiyanil masjidi lintizaril janazati, na zuwa masallaci domin sauraron yin janaza, wato a ɗaugawa a kai ta masallaci ana jira sai ba an yi sallah farilla an ya gama, kuma a amfani da taron wannan jama'ar a ce a yi mata jana'iza. Sai shi mutane su yi hankali da yin wannan. Wal masjidu innama wadi'a lis-salati wa ma ashbahaha, shi masallaci an gina shi ne domin yin sallah da maktar kama da sallah, kamar zikiri, karatun alqur'ani, an gina masallaci saboda wannan. Sai shi la'annahu la yughlaqu wa la yuftahu, shi masallaci ba a kulle shi ba a buɗe shi illa fi waqtis salati, sai lokacin sallah. To nan masallacin mu kusan duk ga da yawa sukan zama a dan buɗe a dan lokacai da dama, amma ƙasashen Laraba daman ba su haka. Ana idar da sallah azhar shi kenan, yau ga duk sun rufe masallacin su, ba za a sake buɗe ba sai lokacin la'asar yayi. Idan la'asar ta yi in ka zo za ka tada sun buɗe masallaci, an gama za ga sun rufe. Da za ka bari a gama sallah da 'yan mintuna, in ka zo sai dai kai sallah a waje, amma ba za ka samu masallaci a buɗe ba. Idan ka nemi wani kwali ko na baka kara ka samu gefe kai sallah, amma duk masallaci rufe shi ake. Hakan an yi asuba za a rufe, ba za a sake buɗe ba sai lokacin azhar yayi. To duk haka da masallatai suke. Yanzu ne nan mafi yawa muka bar masallatan mu sasakai haka. To ya ce ba a buɗe masallaci ba a rufe shi sai lokacin sallah. Dan haka zuwa da janaza a aje ana jira shi lokaci a fito da ita a yi sallah, ya ce a tsaro daga wannan. Yace wa salatu ala janazati fil masjid makruhatun, sallar janaza a masallaci makaruhi ne al'amarin ta ala mazhabin Malikin rahimahullah. Amma mazhabin Imamu na Malik ala ijikansa, shi a mazhabin Imamu na Malik ayi sallar janaza a masallaci makaruhi ne. Sai ce ja'izun ala mazhabin Shafi'i, amma mazhaban al-Imam Shafi'i shi halak ne ayi sallar janaza a cikin masallaci ba komai. Yace wa sharakata fi sab'atin, amma sun yi tarayya a cikin abu guda bakwai da mazhabar Malik da kuma ta Shafi'i din. Amma a littafin ku da za ga sharakata illa sab'atin, kuskure ne, illa din babu ita. Sun yi tarayya, inda suka yi tarayya shine taharatul hadasi, tsarkin hadasi, tsarkin kari, wa taharatul habasi da kuma tsarkin dauda. To sun haɗu, duk wanda zai sallar janaza to sai ya zama yana da taharatul hadasi wal habasi ibtida'an wa dawaman. Yana tsarki na hadasi, wato ba shi da kari, bai bawali ba a ce wannan bawalin bai masa tsarki ba, bai yi bayan gari ba a ce bai tsarki ba, sannan kuma a ce ba shi da alola. To in yana da wannan bawalinsa ya riga kama ruwa, bayan garinsa ya kama ruwa, yana da alola, kaga taharatul hadas ta tabbata. Habas kuma shine tufafinsa ko kuma gangar jikinsa, a ce ya taka bayan gari ko wani yaro ya masa bawali a jiki, ko kuma a tufafinsa akwai najasa, ko kuma a muhallin da ya tsaya zai salar akwai najasa, to dole sai an samu tsarki daga wannan. Shine da haratul habas, tsarkin dauda ta muhalli da tufa da gangar jiki. To duk a sallar janaza sai an samu wannan ibtida'an wa dawaman, tun daga lokacin za a yi kabbara har zuwa lokacin da za a yi sallama, sai an tabbatar a cikin wannan aiki. Sannan wa tarkul wa satratul aurati, da kuma sitarce al'aura.
Mutumin da ya zo zai sallar jana'iza ba zai zo ya sallar jana'iza ba sutura a jikinsa ba, sai da sutura. Wasu qibalul lahal qibla, da ko fuskantar alƙibla da ita za a yi sai a fuskanci inda alƙibla take a yi sallar. Wa tarkul kalami, da kuma barin zance. Idan an zo ana sallar janaza ita ma ba a magana, shiru ake a tiri. Wa tarkul af'alil kasirati, da kuma barin ayyuka mayawaita. In an yi kabbara sallar janaza ko mutum ba zai shiga wani aikace aikace ba, wai sun kuwa ɗauke wani takalma can mai tsar can, ɗauke wancan abun mai can, duk ba za a yi ba. Wa arkanuha, rukunan sallar jana'iza sai ce arba'u takbiratin, kabarbari guda huɗu su ne rukunanta. Akwai kabbara huɗu, guda uku da an haɗa kan ana addu'a, ta huɗu ce akwai ko kai addu'a ko kai sallama. Kowace annabi alaihi salam ya yi wa sahabbansa an gani. Wa wata jana'izar ya zo ya kabbara ya yi addu'a, ta biyu ma ya kabbara ya yi addu'a, ta uku ma haka. To da ya zo ta huɗu yana yi kawai sai ya sallama. A wata jana'izar kuma ya a ta ɗaya ya yi, ta biyu ya yi, ta uku ya yi, ta huɗu ma sai da ya addu'a sannan ya sallama. To wannan duk ana yi, wanda a nan nahiyar tamu wannan aka ɗauka wadda ake kabbara huɗu duk a yi musu addu'a. Man gaje Saudi Arabia ko Maka ko Madina, duk sallar da ake ta janaza za ga kabbara uku suke, ta hudun ana yi kawai suke yin sallama kamar yadda wancan ɗin ya zo. To duk ana yi musu wannan. To sannan zan sake dai jan hankalinmu akan ita sallar janaza ɗin dai, cewa in aka zo yin ta kabarbarin nan ake guda huɗu, kowace a yi mata addu'a ɗin kamar yadda muke ana. To amma idan aka zo aka katarar har riga an fara, liman ya riga ya yi kabbara an shiga ana yi ta zo, to ba fa za ka yi kabbara kai maka shiga ba, ba za ka yi kabbara ka shiga ba kamar yadda ake yin sallar faralla. Idan aka zo aka tsere maka a raka'a ɗaya ko biyu a sallah, idan ka zo za ka shiga sallar ba za ka fara yin wato raka'o'i biyun da aka tsere maka ba sannan ka juna da liman. Hakura za ka yi sai dai ka riske shi a inda ike, a ta biyu ike ko ta uku ko ta huɗu, ita za ka shiga ku yi, in yi sallama ka karasa. To haka ita ma sallar jana'iza in ka zo ka tarar da liman an riga an yi nisa ana an yi kabbara ɗaya ko biyu, to in ka zo shiru za ka shiga sahu za ka yi ka tsaya, ba za ka ce komai ba. To sai limamin a lokacin da kake cikin sahu in ya ce Allahu akbar, to kai ma sai ka yi, to ka shiga kenan. Wanda ya tsere maka baka nan to sai ya yi sallama za ka rama su. Ya kabbara sai ka yi, shikenan ku ci gaba kai addu'a. In ya sake kabbara ku yi, in ya ce assalamu alaikum to kai ba za ka ce assalamu alaikum ba, sai kai maza kai. In bi aka tsere maka sai ka ce Allahu akbar, Allahumma ghafirhu warhamhu, Allahu akbar, assalamu alaikum, shikenan. Da haka ake yi. Waddu'a, sannan ka cikin rukunanta akwai yin addu'a a kowace kabbara, wa taslimu, akwai kuma sallama da za a yi, wal qiyamu ma'al qudrati, da kuma tsayuwa idan ana da iko. Idan mutum yana da iko sai ya tsaya a lokacin za jana'iza, ba daga zaune ake yin ta ba. Wayannan su ne rukunanta. Wasu nanuha sittatun, sunnonin sallar janaza shida ne. Al'ula, sunna ta farko shine rafa'ul yadaini fi takbiratil ula, daga hannaye a kabbara farko. A kabbara farko kurin ake idan an ce Allahu akbar ta farko kowa daga hannunsa kamar da ake takbiratul ihram ta sallar farilla. Sauran kabarbarin ko ba a daga hannu, kamar yadda a idi idan liman ya kabbara farko kowa zai kabbara farko ta takbiratul ihram a idi za a daga hannaye, amma duk kabarbarin da ake a sallar idi ba wanda ake sake daga hannu. Illa za ga jama'ar mu ne ana tayi suna daga hannu, ana suna gama ba a yi, a ta farko kaɗai ake daga hannaye. Ita ma sallar janaza ce, ita ce sunnata ta farko. Asaniyatu, sunna ta biyu, alhamdulillahi wassana'u ala Allah, godiya ga Allah da kuma yabo ga Allah, wassalatu ala nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, da kuma salati ga annabi alaihi salam. Shine ita shine sunnar abin nan din ita sallar janaza. To dan haka su a wa'yansu mazhabobin a wannan magana da ya faɗa a guri biyu ake yin su. Idan aka yi kabbara farko to yabo ake ga Allah, alhamdulillahi allazi amata wa ahya, alhamdulillahi allazi yuhyil mauta, lahu al'azmatu wal minnatu wal kibriya, yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. To duk inda kake kirari ka yawa mai wannan kirari. To wannan ana yin haka. Waɗansu kamar mazhaban Shafi'i su Fatiha suke karantawa cikakkiya, Shine a kabbara farko. Sannan ta biyu sai a yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama tsura kadai, shine za a kabbara ta biyu, sai a yi salatin Annabi sallama gaba ɗaya. To sannan kabbara ta uku, to shine za a yi addu'a ga mamaci, a nema masa gafara gurin Allah subhanahu wata'ala, a nema masa tabbata a wajen zancen wato tambaya a kabari, duk dai wani ceto da nema masa alfarma a gurin Ubangiji subhanahu wata'ala a wannan za a yi masa. To idan an zo ta huɗu kuma aka yi, shikenan sai a yi addu'a ga musulmi ga baki ɗaya, su ne masu rai da wanda suka rasu, mutanen kirki da mutanen kawai, maza da mata, yara da manya, da wanda yake nan da wanda yake matafiyi na musulmi ma baya cin yan uwansa, to sai a yi masa addu'a. Sannan ko sai a roƙi Ubangiji subhanahu ta'ala cewa kar ka haramta mana ladan wannan rasuwar da da bakin cikin da muka yi da kuma janazar da muka zo, Allah kar ka haramta mana ladan wannan. Sannan kuma na roƙonka alfarma kar ka fitinance mu a bayansa, domin wani zaka tara yana tafi yana raye ya take wa al'umma abubuwa da yawa, yana mutuwa shikenan sai barka ta same su, komai sai ya wargici, sai musifa ta dinga kame uwa da wabi, sai fitina ta tashi. To sai a ce la taftinna ba'dahu, kar ka fitinance mu a bayan sa, wani bala'i ya taso a rasa duk inda za a saka kai, mutuwar mutum ɗaya ta ja fitinun da ba a san iyakacin su ba. To wannan su ne haka yake a cikin kabarbarin guda huɗu. As-salisatu, sunna ta uku, addu'a lil mu'minina wal mu'minat, shine addu'a ga mu'minai maza da mu'minai mata. To kar ka tsaya iya mamaci kawai, ya yi salamu ga fil hayyina wa mayyitina wa hadirina wa ga'ibina wa zakarina wa unsana wa asina wa da'ina. Allahumma ahaytahu minna fa aihi ala al-islam, wa man tawaffaytahu minna fa tawaffahu ala al-iman. Allahumma la tahrimna ajrahu wa la taftinna ba'dahu. Sai mutum liman ya sallama. Arrabi'atu, sunna ta huɗu, at-tayammunu bis salami, damaitawa da sallama. Lokacin za a yi sallama sai a yi kare ta a daidai ka faɗa dama, assalamu alaikum. Sannan ya ce wa ikfa'uhu, da kuma rufa, wato rufe ta, ita sallamar a yi ta a ɓoye haka a taƙaice, liman ne kawai zai dan na kusa da shi su ji, sauran kuma kowa kurin sai ta a asirce. Alkhamisatu, sunna ta biyar, an ta kuna fi jama'atin, ita sallar janaza a cikin jama'a ake son a yi ta, ba mutum ɗaya ne zai sallar janaza ba, jama'a ake so ta zo ta haɗu. A lokacin da ita sallar jana'iza ta zo, Annabi alaihi salatu wasalam ya nuna mana cewa duk wanda mutum 100 suka halarci jana'izarsa, to Allah ya ba shi cetonsa, duk abin da suka roƙi Allah zai yi. To an samu hadisi mai wannan. To wani hadisin kuma sai Annabi alaihi ya ce wanda duk mutum 40 in dai muminai ne ba sa shirka da Allah subhanahu ta'ala suka yi masa sallah, wancan ɗarin shi ma haka, sai sun zo musulmi muminai ba sa shirka, to ya ce Allah zai ba su cetonsa. Sai ce kuma aka samu mutum 40 wanda suke sun ba da gaskiya da Allah ba sa shirka suka masa sallah, Allah zai ba su cetonsa. To wani hadisin kuma sai ce in aka samu wato sahu uku suka wa mutum sallah, shi ma Allah ya yarda da wannan abin, ya ba shi cetonsa. To malamai suka ce me yasa aka samu wannan saɓani, wancan an ce 100, wancan an ce 40, wayannan to ya ake nufi? Sai suka ce ba wani suka, ba wani karo a tsakani. A lokacin da Ubangiji ya faɗi, Annabi alaihi ya faɗi 100, shine a damar da Allah ya ba musulmi. Duk wanda ya mutu mutum 100 suka zauna suka yi masalla, shikenan Allah ya ji kansa. Yace to da rahamar Ubangiji ta ƙara faɗi, domin kullum buɗuwa take, sai Allah ya sake faɗaɗa rahamarsa ga al'ummar, sai ya zabge kashi 60, mutum 60 ya zabge su, sai bashi 40. To ga wannan 100 ɗin ba kowa ne zai zo ya mutu a samu mutum 100 ɗin ba. To saboda haka Ubangiji sai ya zabge 60, sai ce 40 in suka yi kawai ya yadda. Kaga an sake buɗa mana rahama kenan, ta ƙara faɗi ga al'umma. Ana cikin nan sai ce idan annabi sai ce idan mutum aka samu sahu uku suka yi sallah shi kenan, kaga nan ma sai rahama ta sake faɗi. Saboda haka Malik ibn Hubaira radiyallahu anhu, shi sahabin da ya rawaito hadisin, daga nan sai ya fahimta duk lokacin da aka zo jana'iza in ya ga ba mutane da yawa, ko mutum 9 ne, sai ya raba su uku, ya ce ku ku tsaya a nan, ko ku tsaya a bayan su, ko ku tsaya a bayan su. Aka yi sallah shi kenan, wannan abin ya tabbata. Shine sai atu rahmatullahi, faɗin rahama ne in ya buɗe sai Allah sake rage adadin da zai wahalar, in ya sake buɗuwa saboda jin kansa ga wannan al'umma, al'umma ce mai albarka.
Na'am.
Asadisatu, sunna ta shida ta sallar janaza, an yakuna almayyitu bayna yadayil musalli, shine mamacin ya zama a gaban mai yin sallar, ya zama a gaba ake sa shi. Ba za a zo sallar jana'iza a mai da janaza mamaci baya ba, ko masu sallar suna kallon alƙibla, a gaba ake sa shi. Wal qiyamu wasdar rajuli, kuma an tashi tsayawa din gaban mai sallar, shi liman zai raba namiji tsakiya, sai je daidai tsakiyarsa sai ya tsaya, shine wasdar rajul. Wa inda manki bayyal mar'ati, ita ko mace daidai kafaɗarta ake so ya je ya tsaya. In mutum zai wa mace sallah sai zo daidai kafaɗarta ya tsaya. Idan namiji zai wa sallah sai raba shi tsakiya daidai. Shi ma sai ce alama zabi Malikin rahimahullah. Amma zabi Imamu na Malik shine shar'anta wannan cewa za a yi sallar janaza idan mace ce a tsaya daidai kafaɗarta, in namiji ne a zo daidai tsakiyarsa a tsaya. Sai ce lakin la yusalla wa la yughsalu shahidu baina saffain, ba a sallah ba a wanka ga shahidi wanda yake tsakanin sahu biyu, wato shahidin fagen daga wanda duk irinsu a gurin yaƙi ana kausa tsakanin musulmi da kafirai, wannan ba a yi masa sallah ko ba a yi masa wanka. Haka kurin ake haɗa shi a ɗaɗɗala shi kurin sai a je a binne shi. Kuma zamanin Annabi alaihi salam an irin wannan yakan sa a dakata, sai a dakata sabai su tsau shiru tukun, sai an samu lokaci sai ce to a je a binne su. To akwai lokacin da Harisa ya rasu, sai a Badar ne, sai mahaifiyarsa ta taho, mayar ta taho tana cewa ita tana so ta ga ɗan, sai ce a'a a bari ba za su je ba, a dakatar da ita, yanzu mala'iku ne suke musu wanka, kuma zo sun kewaye su tukun su ma suna nasa abun. Sai aka dakata, da aka gama sai ta ce Rasulullahi su gaya min za ka yi, a ina ɗana yake? In yana aljanna ne shirin ba aljanna in ta kuka. Sai ce mata ai aljanna iri iri ce, ibnuki ashabal firdaus al'ala, da ɗanki ya samu alfirdaus al'ala, ya ƙure daraja, kuma yana ciki, yana nan kuma annabi'ina wal mursalin alaihi salatu wassalam, haka ya ce mata. To da aka yi Uhudu kuma akwai Hanzalatu, shi kuma da aka zo shi ma da aka sai ana sai ga anemar wanka, amma ba sabai suke masa ba, mala'iku suka ɗauko suka wanke shi tash, annaba tana gani ta ya aka yi haka? Sai matar ta ce ai da na ɓaci a jikinsa, yana saduwa da ita an kaɗa kuge na da sai tsallake, sai ba zan iya tsayawa yin wanka ba in saba fita bin Annabi alaihi akan yaƙin da za a, sai tafi, sai kuwa yi shahada. To sai da mala'iku suke masa wankan janaba tukunna. Shi kuma ɗaya ya zo yana ya zo ya tadda babansa, shi ma ya fara kuka, sai Annabi alaihi salam ya ce da shi saurara, sai ce masa albishirinka, duk wani makhluki idan Allah zai magana da shi yukallimuhu min wara'i hijab, amma kallama abaka mushafahatan. Duk wanda Allah zai magana da shi da hijabi yake masa, ba gaba tsaye ba, amma ba banka baki da baki Allah ya magana da shi. Shahidin ma'araka kenan. Kuma har gobe Allah bai daina wannan al'ummar haka ba in dai suka yi jihadi fi sabilillah. Haka ya ce kallama abaka mushafahatan. Annabi ya gaya masa ya ce alaihi sai ce ka ga babanka da suka yi wannan, Allah ce da shi kan tawo bukatunka in biya, sai ce ka da ni duniya dan in sake samun wannan albarka, in je in sake bugawa a kashe ni. Sai Allah ce ne alkawari ba za ka sake koma duniya ba. Faɗo wani, sai ce to sanar da su abin da kanmu. To shine Allah ya sanar da Annabi sun ya gaya wa ƴaƴansa da sauran sahabbai ta ga abin da aka yi.
Alhamdulillah.
Zaka wannan ba a yi musu sallah, ba a yi musu wanka. Wa kazalika siqidu, haka siqidu bari, allazi lam yastahilla, wanda bai atishawa ba, wa lam yataharrak, kuma ba a ga ya motsa ba, shi ma ba a yi masa sallah. In dai bari ne bai motsa ba, ko hannu ko kafa a ga ya motsa ko kai, ba a je atishawa ba ko ba a je wani alamar ƙara ya kuka ba, to shi ma aka tashi sai a wanwanke shi kurin a rufe shi a haɗa shi a je a binne shi, shi ma ba a yi masa sallah. Sai ce wa kazalikal kafiru, haka nan kafiri shi ma ba a yi masa sallah. Dan kafiri ina mu ina shi kuma wata wannan ana wannan ba za a je a haɗa shi rami kamar moshan doki ba, karama moshan doki da shi sai a je a jefa shi a cikin kurin, sai kuma zai samu kamunsa na wuta. Allah ya kiyaye mu.
Wa qad warada fi du'a was salati ahadithun. A cikin sha'anin yin addu'a ga mamaci da kuma yi masa sallah, hadisai sun zo da yawa. Jama'a Abu Muhammad ibn Abi Zaid fi risalatihi. Muhammad ibn Abi Zaid al-Qayrawani ya tattara su a cikin risala. Wal yanzur hunaka, wanda da yake so ya koma can ya duba abin da Muhammad ibn Abi Zaid al-Qayrawani rahimahullah ya rubuta a cikin risala ya faɗa na addu'a ga mamaci. Sai a Sheikh Abdullah ibn Fodi rahimahullah a nan yake cewa min mastahabba Malikun rahimahullahu du'a Abi Hurairah radiyallahu anhu. Yana daga cikin abin da Imam Malik ya fi so ita ce addu'ar Abi Hurairah, Allah kare yadda a gare shi. Wa huwa, ita wannan addu'ar ita ce an ya hamidallaha, mutum ya yi godiya ga Allah, wa yusni alaihi, kuma ya yabo gare shi, wa yusalli ala nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam, kuma ya addu'a salati ga annabi sallallahu alaihi wasallama. Wannan shine abin da shi al-Imam Malik ya fi fifitawa, ya fi so a cikin addu'ar da aka yi mamaci. Na farko a gode Allah a kuma yabo gare shi, kamar kalmar irin su alhamdulillahi allazi amata wa ahya, alhamdulillahi allazi yuhyil mauta, lahu al'azmatu wal minnatu wal kibriya'u, yuhyi wa yumiitu huwa ala kulli shay'in qadir. Wannan alhamdu ne was sana'u ala Allah. Sannan ko mutum ya salati ga annabi alaihi salamu da kowace siga, ko da Ibrahimi ko da wata, sai yayi wannan. To bayan yayi ne kuma sannan za a yi magana addu'a. A kabbara ta farko akan so a yi wannan godiya ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala da yabo gare shi a cikin wannan. To an so a ta biyu kuma a ce salatin annabi alaihi salamu kawai a kai tsagoro. To a ta uku kuma shine sai a yi wa mamacin addu'a. A ta huɗu kuma in za a yi kabbara ana sada mamacin da kuma sauran al'umma gabaki ɗaya. Sun mai kulu, sannan shi mai yin sallah sai ce Allahumma innahu abduka, ya Ubangiji wannan mamaci bawanka ne, wa buna abdika, kuma dan bawa